Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP ke yi wa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kallon wanda ya zame wa jam'iyyar ƙashin bakin tukunya. Sai kuma gashi a wani abin mamaki wai kare da tallan tsire Wiken na fafutukar ganin PDP ta fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa daga yankin su. Sai dai kuma a hannu guda jam'iyyar PDP da sauran takwarorinta na ci gaba da fuskantar zaizayar 'yan majalisunsu a wannan lokaci, lamarin da jam'iyyar APC ke ci gaba da amfana da hakan. Duk da cewa akwai waɗanda ke yi wa hakan wata fassara ta daban.
Babu abin da yake tafiye da su illa rashin gaskiya, rashin adalci da tsoro cewa suna da kashi a gindi, mai bunu a gindi bai iya zuwa wajen gobara.
Biyo bayan wani ikirari da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado a majalisar tarayya ya yi na cewa ya kamata gwamnan jihar Kano ya yi taka tsantsan da mai magana da yawunsa. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a nan Kano na kallon ɗan majalisar a matsayin wanda ya faɗi babu nauyi.
Maimakon da ka ɗaura zaren rigima da Ganduje da Gwaggo, na ɗauka za ka ci gaba, ashe kai abin naka a siyasa koma baya yake sake yi.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Ana iya cewa a wannan lokaci da muke ciki babu wani labari da ya fi kowanne shahara a siyasance face batun sauyin shekar da 'yan siyasa ke yi daga jam'iyyunsu zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Lamarin da ya buɗe wani shafi da ya baiwa masana, musamman masu fashin baki, akan abubuwan da suka shafi siyasa a baje kolin fahimtar su dangane da yadda suke kallon wannan lamari tare da bashi fassarori mabambanta. Wani bincike ya yi nuni da cewa bayan kammala zaɓen shekarar 2023 jam'iyyar APC tana da kujerun sanatoci guda 59 ne, yayin da jam'iyyar PDP take da kujeru guda 36. Haka zalika bayan kammala wancan zaɓe jam'iyyar LP ta tsira da kujeru 8, yayin da a gefe guda kuma jam'iyyar SDP mai alamar farin doki ke da kujeru guda 2. Haka a zalika ita ma jam'iyyar nan ta NNPP mai mulkin Kano ke da kujeru guda 2, sai kuma jam'iyyun APGA da YPP waɗanda kowannensu ke da kujera guda 1. Sai dai wani tudu wani gangare a daidai lokacin da ake ganin zaɓen shekarar 2027 ya rage saura shekaru 2. 'Yan siyasar suka tsiri wata ɗabi'a ta guduwa daga cikin jam'iyyun da aka zaɓe su zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Wanda hakan ya sa lissafin kujerun da kowace jam'iyya take da su ya sauya baki ɗaya. Domin kuwa a yanzu ana iya cewa jam'iyyar APC tana da kujerun da suka kai kusan guda 68, sai kuma jam'iyyar PDP da a baya take da kujeru guda 36 yanzu kuma ta ƙare da kujeru guda 30 kacal. Sai kuma jam'iyyar Labour Party mai guda 8 a yanzu haka ta ƙare da kujeru guda 5. Yayin da hannu guda kuma jam'iyyar NNPP da take da kujeru guda 2 a yanzu kuma ta ƙare da kujera guda 1 tilo. Sai dai kuma duk da irin tarin dalilan da masu yin wancan sauyi suke bayarwa wanda suke fatan ya zame musu uzurin da za a fahimce su. Tsohon ministan matasa a gwamnatin shugaba Buhari, Barista Solomon Dalung, ya fito da wasu bayanai da ke yin ban tafin makauniya da waccan hujjar da masu komawa APC suke bayarwa.
Hausa suka ce idan ka gan kudo na rawa a kan ruwa, to makaɗi yana kasa. Kuma shi ruwa ba ta samin banza ba sai da wani dan gari a ciki ko an sa yasa. Saboda haka waɗannan zaɓaɓɓen yan siyasa wanda suke kororowa zuwa jam'iyyar APC babu abin da yake tafiye da su ba illa rashin gaskiya, rashin adalci da tsoro cewa suna da kashi a gindi ko kuwa mai bunu a gindi bai iya zuwa wajen gobara ba. To shi tsohon gwamna na Edo ya yi mana fasara, ya ce ita APC gungu ne na barayi, kuma duk wanda ya gudu ya shiga ciki ko da kayan sata a kai ya zo da shi, to an riga an gafarta masa. To a nawa gani wannan dalili ne ya sa yan siyasa waɗanda suna da alaman tambaya a rayuwarsu suna fakewa da zuwa APC kada asirinsu ya tonu.
Ina gani babu wani kyakkyawan dalili fiye da wannan.
Akwai wannan tunanin su al'umma a wannan gaba me ya dace su yi na samo wa kansu mafita, duba da shekara ne ta 2027 tana ƙoƙarin tunkarowa?
Wato iyayenmu sun ce idan sarkin fawa ya mutu, wuka ma ya mutu ne. Saboda haka idan waɗannan 'yan siyasa suna ta canja sheka zuwa APC, saboda haka jam'iyyarsu tana da farin jini. Amma ni duk waɗanda na ga suna tafiya sun shiga APC din, ban ga talaka cikin su ba. Dan da ba talaka ne suka canja sheka ba, to ni kakana ta yanka saka.
Amma masu canja wannan sheka da kake magana, baka ganin jagorori ne na al'umma inda suke, wasu ma masu riƙe da kujera ne ta al'umma?
Idan mutum jagora ne sai mu gan al'ummansa, ba shi za mu gani ba. Idan babu al'umma kuma yana jagora ma waye? Don haka wannan jagororin, kalman jagororin da ake amfani da shi, yan jarida ne suna amfani da shi domin su rufa musu asiri.
Menene ra'ayin tsohon minista Solomon Dalung dangane da yunkurin da wasu jagorori suke yi na haɗuwa guri guda domin samar da gamayyar haɗakar jam'iyyu?
Wannan ai ba maganar ra'ayi ba, maganar mafita ne. Halin da ake ciki a ƙasar nan na talauci, wahala da yunwa, suna gani ba za a ci gaba da haka ba.
Kammala wannan bayani da Barista Solomon Dalung ke yi ke da wuya, ɗaya daga cikin dattawan Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad shi ma ya ɗora da cewa ba wani abu ba ne yasa 'yan siyasar ke yin waccan ɗabi'a ta fita daga wannan jam'iyya zuwa waccan face rashin mutunta waɗanda ke tsayawa a layi su kaɗa musu ƙuri'a.
Ita APC nan fa ba tamu bace ta arewa. Komin cikanta, komin batsewanta, ba alama ba ne cewa mu a nan arewa muna da wani abin hamdala mu ce a jam'iyyar nan tamu ta cika. Da mu aka yi gini, aka yi yaɓen nasarar da shugaban ƙasa Tinubu ya yi, kuma 'yan arewa sun samu gwamnoni da yawa wanda suka yi nasara suka samu. Wannan rubin da ake yi na dawowa APC yana nuna mana abubuwa biyu ko uku. Ɗaya dai cewa 'yan siyasa ba su ɗauki jama'a wanda wani kima ba, sun ɗauka cewa amanan da aka ba su kowane matsayi suka samu na jama'an da suka ba su wannan amana ba su ɗauki wannan amanan sun goya ta ba. Sai su cire da safe su tashi suna wata jam'iyya, kafin a za sun cire rigar wannan jam'iyyar sun tafi abin su, ba ruwansu da jama'a. Su ta kansu suke yi ko kwaɗayin abin da za a ba su sun sake sheƙa, ko kuma kila akwai wani laifi da suka yi suna gudun kada a ce za a tsugunar da su gaban shari'a. To alhamdulillah muna gane irin waɗannan mutane. Duk wanda ka ga ya bar gidansu ya je wani gida, to ka bincike shi. Muna gane su tun ba a nisa ba, alhamdulillah. Ko wani rashin basira ita kanta da APC yanzu gani take ta samu galaba saboda tana riƙe da mulki, tana da abubuwa da yawa da za ta ba wa baki da suka shigo, kuma tana ganin ai har ma ta samu galaba akan hamayya tun da yanzu gashi nan ita tana kiba su kuma suna rama. Wato akwai ranar kin dillanci, sai an kusan rufe ƙofa kowa na da bibin a tsaida shi tukuna, sannan za ta ga ashe da sauran rina aka ba. Tunda dai duk wani ɗan siyasan da ya baro, yana sanata ya tsallake ya dawo wurin, yana ɗan majalisa ya tsallake ya dawo ku, yana gwamna ya dawo, ba ya zo kallo ba ne a cikin APC. Lokacin da zaka ga ana ta turereniya, ana ta taka wani, ana kuma fita da gudu cewa ai ashe ma nan banza ne, mu mun zo ne nan mu samu sa'ida, mun zo ne nan a miƙa mu a ɗan matsa mana mu samu mu da yan gida a ba mu a mu ci abinci a ƙwarya ɗaya, a fara bambanta musu.
Dr. Hakim Baba Ahmad ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya kenan. Idan muka dawo nan gida jihar Kano kuma, wata ƙungiya ce mai rajin taimakawa jagoran Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa a nan gaba. Ta gudanar da wani taro domin yin sauye-sauye a tsarin tafiyar su, ciki har da sauyawa ƙungiyar suna. Kamar yadda Kwamarat Awwal Muhammad, wanda yake a matsayin shugaban ƙungiyar, yake ƙarin haske.
Bayan zama da muka yi a mitin, mun yadda mun sauya sunan ƙungiyarmu, ta tashi daga Kwankwasiya Awareness Network kan ta koma Kwankwasiya Mega Network, a taƙaice KMN. A wannan sanarwa muna so kowa da kowa ya sani duk wasu takaddunmu da wasu al'amuranmu da muka bayar a baya da wancan tsohon suna sun zama cewa ba da su za a ke amfani ba yanzu, da sunan Kwankwasiya Mega Network KMN. Jama'a a kula kuma a kiyaye. Kuma shi sanatanmu na Kano ta tsakiya, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, shi ma da irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen empowerment iri-iri na mata da maza, shi ma muna yaba masa kan irin wannan ƙoƙari da yake yi, kuma da sauran dukkanin wakilanmu na layin Kwankwasiya daga jam'iyyarmu ta NNPP duka.
Muna yabawa da irin ƙoƙarin da suke yi, Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da taimakawa al'umma.
Kammala jawabin na Comrade Awal Muhammad ke da wuya, ita ma babbar mai taimakawa gwamnan jihar Kano akan harkokin mata, Hajiya Rabi Adam Hotoro, ta tofa albarkacin bakinta dangane da wannan taro.
Kungiya ce wadda ta daɗe tana yin aikace-aikace a cikin tsari irin na Kwankwasiya, kuma ni kaina ina ɗaya daga cikin 'yar wannan ƙungiya mai albarka, wato ina da mukami ma a cikin wannan ƙungiya. To alhamdulillahi, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya raya mu a cikin wannan lokaci, kuma muna godiya ga wannan gwamnati tamu mai albarka. Muna yi wa mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso fatan alkhairi da barka da sallah. Muna yi wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gwamnoni da baya ƙasa, yana ƙasar Saudiya tare da mahajjata, ana can ana kare musu hidima kamar yadda aka saba. Allah ya maimaita mana. Alhamdulillahi, game da kungiyoyi da kai min tambaya, alhamdulillahi kowa ya san yadda Kwankwasiya take. Ita kanta Kwankwasiya ƙungiya ce, kuma a cikinta aka haifar da kungiyoyi daban-daban daban-daban, ba don komai ba saboda yanayin yadda ita tafiyar take. Tafiya ce ta kishin al'umma, tafiya ce wadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gino ta akan jajircewa da kuma gaskiya da riƙon amana da kuma yadda za a yi a taimaki na ƙasa ya tashi.
Ana taimakon na ƙasan ku a ƙungiyoyin?
Alhamdulillahi, ana taimakan su. Kasa idan dambu yawa baya jin mai, kuma gwamnatin jihar Kano tana iya bakin kokarinta akan abubuwa daban-daban na raya ƙasa. Babu abin da za mu ci a wannan ɓangaren sai godiya. Bangaren ofis ɗina ma akwai kungiyoyi na mata, sannan akwai kungiyoyi na maza a jihar Kano da yawa. Ko yanzu ma a nan gurin taron nan kaga babbar ƙungiya ce, kuma a dalilin babbar ƙungiya ce wasu ƙungiyoyin su ma suka zo.
Hajiya Rabi Adam Hotoro na karkare jawabin ta, shi ma Honorable Bashir Sakatare ya dora da wani kira tare da shawartar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya mai da hankali wajen koya wa matasa sana'a ta hanyar ba su horo akan sana'o'in zamani a maimakon ba su kuɗaɗe kai tsaye wanda ake kira da empowerment.
Kano ta canza. Duk wanda ya san Kano shekara 2 baya, idan ya zo Kano sai ya ga kamar ya zo wani a gari, kamar ya je Dubai.
Me kuke buƙata a muku?
Abin da muke da buƙata ga mai girma gwamna shine ɓangaren abin da ya shafi harkar digital skills. Maimakon a rinka ɗaukar kuɗi na empowerment ana ba wa mutane suna kashewa, ɗauki 100,000, 200, 300 a ba wa mutum, mutum ya je ya batar ya kashe kuma ya ƙara dawowa. To mai girma gwamna mun san yana daga cikin ƙudure-ƙudurensa a yi tunani akan harkar da ta shafi digital skills, wanda su waɗannan matasa namu, musamman 'yan ƙungiyoyi da kuma mutanen karkara, za a ke ba su training na harkar abubuwa da suka shafi zamani, ga su nan kala-kala daban-daban. Kuma bayan an baka wannan training kuma ya zama an samar maka da kayan aikin wannan training ɗin da aka baka.
Ƙungiya ta bibiya hakan ta harkar gwamnati ta ofis?
E, ita ƙungiya tana bawa gwamnati shawara, kuma mun san mai girma gwamna yana kan wannan tunani, amma muna kira ne kuma muna ƙara ƙarfafa masa gwiwa domin a waiwayi wannan harka ta digital skills.
Ba a ganin cewar idan an koya wa mutane sana'a, wani sa'in an ba su kayan aikin wasu siyarwa suke?
Akwai abubuwa, in aka ce gwamnati tana da dabaru daban-daban wanda za a iya tackling wannan issues ɗin, yadda za a ba wa mutum training kuma ya zama kayan da aka bashi ba a bari ya siyar ba, ta hanyar bin wasu hanyoyi na dabaru wanda zai zama ya amfani waɗannan kaya. Gwamnati akwai tsare-tsare wanda in gwamnati ta so za ta iya fito da su wanda za ta taimaki al'umma.
Kammala wannan kira da Honorable Bashir Sakatare ke yi ga gwamnan jihar Kano ne ya ba mu damar leƙawa ƙaramar hukumar Warawa, inda a can ma muka jiyo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Lamido Sunusi Ahmad na miƙa godiyarsa ga al'ummarsa bisa haɗin kan da suke ba su a tsawon shekara ɗaya da suka shafe akan karagar mulki.
Kowa ya sani, ko hasidin idza hasada ya san shekara ɗaya da muka yi, wallahi shekara a je local gamman a game aka yi. Shi yasa da wasu za a kunyata duk mutumin da ya ce zai ja da Allah ya san irin niyyar da muka shigo da ita, ya san irin aikin da muke yi mataki na local gamman, a mataki na mazaɓu da gauɗa da garurrukanmu da kuma al'umma, muna yi daidai gwargwadon. Wani abin sha'awa, alhamdulillah, har yanzu ba wata tuhuma da take kan mu akan mu wata taɓargaza. Wannan addu'a ku ce da kyau, shawarwarin ku da irin gudunmuwar da kuke ba. Ba abin da zan ce da mutanen garin Dausai godiya. Allah sa. Ni wani da ko yake dan tunanin wani abu, wallahi bai isa komai a gaba. Ba sake yin magana sa ba, dan bai isa ba, ba su isa ba.
Idan muka jingine wannan batu da Honorable Lamido Sunusi Ahmad ke yi a gefe guda, muka leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Inda a yanzu haka ake tsaka da yin ɗauki ba daɗi irin na siyasa tsakanin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa da kuma ɗan majalisar tarayya na yankin Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe. Jiyo Honorable Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC muka yi. Na zuwa da wata daban, wai an ce da arne ya ce wata bama a wani salo na shiga shar babu shanu. Sai dai kuma Salan ya bayyana cewa yana da dalilai kwarara da suka sanya shi ya tsoma musu baki cikin waccan dambarwa.
Yanzu kamar Jobe, maimakon da ka ɗaura zaren rigima da Ganduje da Gwaggo na ɗauka zaka ci gaba, ashe kai abin naka a siyasa koma baya yake sake yi. Yanzu ka ɗauko rigima da Sunusi Bature Dawakin Tofa. Sunusi Bature Dawakin Tofa nan laifin sa ɗaya kawai, saboda ya ce ka fito ka taimaki 'ya'yan jam'iyyar ka na NNPP su san ana yi kamar yadda sauran 'yan majalisu suke iya zuwa su sayi motoci da babura da abubuwa na more rayuwa su bayar. Kai baka iya yin wannan saboda ya zo ya haska maka yadda ake yi dan jam'iyyar ta yi nasara. Yau kuma ka zo ka ɗauki rigima da Sunusi Bature Dawakin Tofa. Abinda muke zato, wane ne Sunusi Bature Dawakin Tofa a matsayin da ka riƙe shekarar ka nawa a majalisar dokoki?
Amma wani zai ce yaushe Sale Kala Kawo ya bar jam'iyyarsu ta APC ya koma NNPP?
Kai baka ji cin mutuncin da yake wa Ganduje da Gwaggo ba? Mu yanzu duk mutumin da zai taba Ganduje da Gwaggo, mi mai haɗa ni da wani?
Me ya ce akan Ganduje da Gwaggwa?
Kai ma ka ji, domin a wannan gidan rediyon na kuma A'a, kuma kun saka, saboda haka wanda bai sani ba ibibiye abin da ya faɗa.
gaya wa mutane.
Saboda haka Sunusi Bature Dawakin Tofa, fito ka ci gaba da gayawa Jobe ya fito i taimaki wannan yankin, domin ba na jin Kwankwasa a hangen nesa irin nasa zai ajiye Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ɗauki Abdulkadir Jobe, domin Abdulkadir Jobe nan idan daɗi ne mutanen yankin nan sun ji, idan wahala ce a hannun kama sun sha. Lokaci ne i da 'yan Kwankwasiya za su yi ta'ammali da ɗan su ɗan Kwankwasiya, domin kai kayan aro ne a gurin su.
Amma baka gani irin gudunmuwar da ya ba Kwankwasiyar kuma suke alfahari da shi, da su kansu al'ummar gurin da suke ta zaɓar sa ya musu wancan?
Idan tafiya ta yi nisa sai Jobe ya yi musu abin da iwa jam'iyyar APC. Kaga dai gudunmawar da aka baiwa Jobe a jam'iyyar APC, lokaci guda ya zo naɗe kafar wandonsa ya tsallaka titi ba tare da ya waiwaya ba.
Amma na tsallaka titin da ya ba gashi ya tsallaka lafiya ba tun da ya koma kan kujerarsa.
To ai yanzu lokaci ne yake nema yi na iyi waiwaye bayan ya ci mutuncin Ganduje, ya ci mutuncin Gwaggo. Mu kuma mun ce a kai kasuwa. Jam'iyyar APC dai a gurin Abdulkadir Jobe sai dai i kalli 'ya'yan cikinta suna mulki.
Sai dai rufe bakin Honorable Sale Kala Kawanke da wuya ne muka jiyo da masu ɗorayi daga ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu. Na shigowa tsakani ta hanyar cewa in dai waccan dambarwa da ake yi akan kujerar majalisar yankin ci, to yana kira ga Honorable Joban da kuma Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa su mai da wukakensu cikin kube su barwa wani gwaninsa wannan kujera, kowa ya huta.
Aka ci aka sha da wannan sallan, muna yi wa Allah godiya, muna yi wa talakawan jihar Kano fatan alkhairi. Ku ci gaba da gode mai girma gwamnan jihar Kano bisa yanda ake taimakon al'umma babu dare babu rana. Abun kunya ga ɗan jam'iyyar APC a rasa mai za a ba dan jam'iyyar APC da sallah sai ₦5,000, ₦10,000. To ai ka gane cewa ɗan jam'iyyar APC ka samo wa kanka mafita, ka zo ka yaba gwamnatin jihar Kano.
Shikenan, kai ka samo kanka mafita, ka haɗe kafafuwanka
Ai magana muke ta gaskiya. Idan jam'iyyar APC ta yi abin gaskiya zaka ji mu mun zo mun faɗa. Ka ɗauko mun mu koma yankin Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa. Mai girma Abdulkadir Jobe, maganganun da kake faɗa akan Sunusi Bature Dawakin Tofa, muna tabbatar muku da cewa rashin godiya Allah ce, dan ina tabbatar maka da cewa al'ummar Rimin Gado da yankin ku gaba ɗaya ba za su ƙara zaɓar ka ba a matsayin ɗan majalisa. Sunusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, ya kamata idan buƙata ce da kai ta takarar ɗan majalisar tarayya, ya kamata ka haƙura da wannan takara, domin me magana ake ta yankin Rimin Gado. Akwai Alhaji Awalu Awaisu wanda muke fatan alkhairi.
Zai ce me garin gamin ka da shiga rigimar da ba ta shafe ka ba?
Kowa ya ci ya ƙoshi ya iya ƙara gode wa Allah. Magana muke ta akan Alhaji Awalu Awaisu Rimin Gado, shine mutumin da yake jajircewa akan harkar mazaɓin mu.
Yaushe ba da masu ya ba karamar hukumar sa ta Gwale koma Rimin
Mu fa magana muke ta Portable Local Government Adamu, ni jikan Rimin Gado ne. Ya kamata mu fito mu haska nagartar Alhaji Awalu Awaisu Rimin Gado. Da yardar Allah da izinin Allah magana Joba an daina yi.
Da kalaman na Badamasi Dorayi ne za mu tsallaka zuwa yankin karamar hukumar Ungogo, inda muka jiyo Umar Wadata, hadimi a gidan siyasar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, na zuwa ɗauke da saƙon barka da sallah a madadin wakilin nasu.
Muna miƙa saƙon barka da sallah kafatanin 'yan Kwankwasiya na faɗin duniya baki ɗaya, da ma na jihar Kano da ma na ƙaramar hukumar Ungogo. Saƙon barka da sallah Zuwa ga shugaban jam'iyya Alhaji Bilyamin Musa Batira da Kokas Tiyaman Alayhi Sammani Zango da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alayhi Taja Usman Zaura da mai girma ɗan majalisar jiha Honorable Aminu Sa'adu Ungogo da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ungogo Alayhi Tijjani Amir Rangaza da Vice Chairman Awali Idris Bacirawa da sakatare Dr. Murtala Rijiyar Zaki da kafatanin 'ya'yan Kwankwasiya na faɗin duniya da na jihar Kano baki ɗaya. A madadin zababben ɗan majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili ya ce a yi wa kowa barka da sallah. Jinjina ta musamman ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, uban marar uba, wanda dukkanin wanda ita gajiyar wannan harkar albarkacinsa yake ci. Jinjina da barka da sallah ga jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da kafatanin kwamishinoninsa, dukkaninsu muna miƙa musu saƙon barka da sallah, fatan sun yi sallah lafiya a madadin jagora Honorable Sani Adamu Wakili.
Umar Wadata na rufe bakinsa, shi ma Salisu Dan Bacirawa Kawaji ya shigo shirin ɗauke da wani saƙon na barka da sallah ga kafatanin shugabannin su na jam'iyyar APC. Har ma ya ƙara da cewa hidimtawar da suka yi wa 'ya'yan jam'iyyar tasu a wannan lokaci abin a yaba musu ne.
A madadin Alhaji Ino Dan Zaki Rumawa, jagoran APC na garin Rumawa, yana yi wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sa na shugaban jam'iyya na ƙasa barka da sallah, da mai girma Abdullahi Abbas barka da sallah, jagorinmu na jihar Kano gaba ɗaya na APC da shugabannin jam'iyyar mu na Ungogo gaba ɗaya kaf, yana musu barka da sallah da fatan sun yi sallah lafiya. Babbar barka da sallah shine ga mai girma MD Baffa Bada Gundi, yana yi masa barka da sallah da fatan yayi sallah lafiya da shi da dukkan 'yan ƙungiyoyinsa na jihar Kano gaba ɗaya. Yana kuma yi wa Baffa Bada Gundi addu'ar Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa ya ci gaba da hidimtawa mutanen jihar Kano, musamman mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Yadda Baffa ya ɗauko harkar nan ta mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta taimakon ƙungiyoyi, mai girma Alhaji Ino Dan Zaki Rumawa ya nemi masa addu'ar Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa ya ci gaba da taimaka ƙungiyoyi, ya ci gaba da hidimtawa harkar nan ta mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Kuma 'yan jami'ar APC suna cewa wannan sallah masu gamar ba sallah ba, haka ta zo ta wuce ba a wani ba su ta kulawa ba.
To ai da wannan zan gode mai girma Alhaji Ino Dan Zaki Rumawa bisa katan sa da ya zauna zaman dirshan, ya ga sai da aka ɗauko sannan a kango aka kada shi, aka yanka, aka kirawo 'yan jam'iyya wanda tun kan kada san ma 'yan jam'iyya suna wajen, aka raba musu. Ina tabbatar ma duk ɗan jam'iyyar APC ko na cikin Ungogo ko kuma ɗan na Rumawa da ya zo wajen nan sai dai ɗauki naman sa da kuɗi da aka bashi domin ya cefane a gidansa. Wannan ba ka da abin da zaka ce wa mai girma Alhaji Ino Dan Zaki Rumawa, zan sai dai fatan alheri. Kuma tun a baya dama Ino Dan Zaki ya saba ɗauko dukiyarsa ya kashe a harkar APC, yanzu ma bai daina ba, ina ci gaba da kashewa 'yan jam'iyyar APC dukiyarsa.
Salisu Dan Bacirawa Kawaji, sakataren ƙungiyar APC Media Forum kenan.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Mai sauraro, a madadin jagoran shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.